فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Talata, yau 26 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1441, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 5 miladiya ta 2020, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin Suratul Anbiya, inda muka kwana akan aya ta 36, 37, wanda za mu tashi kan aya 37. Kuma wannan shine majalisinmu na 14 a cikin wannan wata mai albarka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Khuliqal insanu min ajal, an halicci mutum daga gaggawa, wato an halicci mutum da son gaggawa. Sa'urikum ayati fala tasta'jilun, ba da jimawa ba zan nuna muku ayoyina, don haka kada ku yi gaggawa ko kada ku gaggauto su. Allah subhanahu wata'ala yana faɗar ɗabi'ar da Allah subhanahu wata'ala ya yi ɗan adam a kanta, wato ɗabi'ar da aka halicci ɗan adam da ita. Ɗan adam, kamar yadda aka sani, gangar jiki ne da kuma ruhi, gangar jiki ne da ruhi. Ruhin nan akan ce annafs. Gangar jiki, Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci asalin gangar jiki daga turbaya, kamar yadda Alkur'ani ya nuna. To ita kuma annafs, Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce ta da abubuwa daban-daban, shine zuciya ta dan adam ko kuma abin da dan adam yake so. Allah subhanahu wata'ala ya yi dan adam, ya sa masa hubbu shahawat, zuyina linnasi hubbu shahawat, ya sa masa san sha'awace. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci dan adam da rauni. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, kuma an halicci mutum mai rauni. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci mutum da san gaggawa, wa kana al-insanu ajula, khuliqa al-insanu min ajal. Haka nan ya halicci mutum da raki ko kuma da karaya, kamar yadda Allah, innal insana khuliqa halu'a. Haka nan ya halicci mutum da san zalunci da kuma jahilci tattare da shi, innal insana innahu kana zaluman jahula. To haka Ubangiji ya halicci dan adam da abubuwa daban-daban waɗanda ya yi ta bayanin su a cikin Alkur'ani, wanda wannan halitta ce ta ruhin dan adam, ta annafs, ba ta gangar jiki ba. Ta gangar jiki wannan daga turbaya aka yi shi. Wannan kuma sauran ɗabi'unsa da halayensa waɗanda suke na jibiliya, Ubangiji ya sanya su tare da nafsinsa. To wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa anan, wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'i na annafs, annafsul bashariya, cewa akwai son gaggawa. Larabawa sukan ce khuliqa min kaza, suna nufin Su nuna cewa tabbas ya sifantu da wannan abu, sifantuwa cikakkiya, kamar da sukan ce khuliqa fulanun min karam. Idan ya zanto ya sifantu da karamci, sukan ce an halicce shi da san karamci, to sai su ce khuliqa fulan min karam, ko khuliqat fulanatun min aljamal. Idan tana da tsalelen kyau, ce an halicce ta daga kyau. To wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yake bayani anan, cewa dan adam yana da san gaggawa. Yana daga cikin san gaggawarsa yadda yake gaggauto da sharri. Maimakon ya gaggauto da alkhairi, sai gaggauto da sharri. Wa yaɗu al-insanu bish-sharri du'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Dan adam yana gaggautowa da kansa, yana yi wa kansa addu'a ta sharri maimakon addu'a ta alkhairi, ko kamar yadda yake wa kansa addu'a ta alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ce dan adam ya tabbata mai gaggawa ne, mai garaje ne, mai rashin haƙuri. To da Allah subhanahu wata'ala zai biye wa ɗan adam akan irin wannan gaggawar da yake yi na neman wa kansa bala'i ko masifa, to da gaba ɗaya ya gama da ɗan adam. Da yanzu ya rayuwar ɗan adam ta zo ƙarshe. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah ce da a ce muna gaggauto wa mutane sharri kamar yadda muke gaggauto musu da alkhairi, la qudiya ilaihim ajaluhum, da yanzu an gama da ajalinsu, da yanzu sai wasu ba su ba. Wato inda zaka fahimci ɗan adam yana da irin wannan garajen, Allah bai aiwatar da abu ba amma ya riƙa jawo wa kansa. Ko lokacin da wannan cutar ta corona, wannan COVID-19 ta fara, ka duba yadda wasu suka riƙa hasashe na mutanen da su mutu, wanda wani abu a hannun Allah yake. Babu wata rai da za ta mutu, babu wani rai da zai mutu sai da izinin Allah. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillah. Haka Allah ya ce, babu wani rai da zai mutu sai da izinin Allah, kuma ba wani wanda ya danka wa izinin a hannunsa. Amma a riƙa hasashen sharri, in ka ji irin miliyoyin da aka riƙa cewa za mu mutu a Afirka, ai in dai COVID-19 ta shigo Afirka, to za a samu mace-macen wajen miliyan 3. Suna kaddara mana waɗanda ma za su mutu da yawansu. To kaga duk wannan, da a ce Ubangiji subhanahu wataala yana dakata ɗan adam irin wannan abubuwa da yake jawo wa ɗan kansa ko ya jawo wa ɗan uwansa, la qudiya ilaihim ajaluhum. Da yanzu shikenan COVID na shigowa sai mu ta mutuwa, tunda dama haka haka suke ta faɗa, da COVID ta fito ta shigo za a mutu. To sai ya zanto ba a samu irin mace-macen da aka riƙa samu a inda ake zaton cewa nan ne za a samu sauƙinta. Sai zamanto a inda ba a zaton sauƙinta kuma nan Allah subhanahu wataala da ikonsa ya nuna ikonsa. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta ɗan adam ya riƙa gaggauto wa kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yi wa kanku addu'a mummuna, kada ku yi wa ƴaƴanku, kada ku yi wa dukiyoyinku. A yi rashin sa'a ku yi ta a lokacin da Allah yake karɓa addu'a, an sha addu'ar ku. Hadisi sahihi yana cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake bayanin cewa anan kafirai maimakon su riƙa gaggauto wa kansu shiriya, in abin nan gaskiya ne, ya Allah ka gaggautar da shiryar da mu, maimakon su yi irin wannan addu'a sai su riƙa dukan Allah, in abin nan da ake faɗa gaskiya ne, to a nuna musu gaskiyar abin. Har ma suna neman a gaya musu yaushe abin zai faru, ko kuma a kawo musu wata aya wadda za ta sa dole dole su bi, al'ayatul mulji'a. Yanzu Alƙur'ani da yake gabansu, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ne, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Alƙur'ani ba zai titsiye ka ba ta yadda ba za ka iya komai ba sai dole ka yi imani. Alƙur'ani ba haka yake ba, zai tsayar maka da hujja ne, zai tsayar maka da hujja. In ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama kuma ka butulci, wannan kai kanka kaiwa. To su abin da suke nema a kawo musu wata aya wacce take mulji'a, kamar irin wanda Allah ya bawa Banu Isra'il, wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla fa dhannu annahu waqi'un bi khudhu ma atainakum biquwwa. Irin wannan suke so, yadda Allah ya daga dutse akan Banu Isra'ila suka gansu kamar gashi nan zai rubto musu. Allah ce ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi. Kaga anan aya ce mulji'a, wanda ya ga dutse yana reto a kansa, Ce ko ya bi ko a sako masa dutsen da ya rugurguje shi, kaga zai bi. To irin wani ayar suke cewa a kawo musu wanda za ta sa su su yi imani ko ba su abin nan ba. To shine Allah subhanahu wataala yake faɗar wannan domin ya zanto gargaɗi. Khuliqal insanu min ajal, ikhbar ne amma kuma gargaɗi ne. An halicci mutum da san gaggawa, wato kamar Allah subhanahu wataala yana cewa wannan gaggawar da kuke yi ba wani abu ba ne da ya takaita akan ku, wata ɗabi'a ce ta ɗan adam, an halicce ku da ita. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi musu gargaɗi mai tsanani, ya ce sa'urikum ayati fala tastajilu, ba da jimawa ba zan nuna muku ayoyina, don haka ku daina gaggawa. Wato irin ayoyin da kuke so ku gani na azaba, to ku daina sauri, ku daina gaggawa, ku daina garaje, zan nuna muku su. Wanda Allah subhanahu wata'ala ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ba da jimawa ba za mu nuna musu ayoyinmu a sasanni da kuma kawunansu, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana gare su cewa alqur'ani gaskiya ne. Ibnu Kathir alaihi rahmatullah a tafsirinsa yana cewa hikima ta ambatan garajen ɗan adam a nan, me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa ɗan adam mai garaje ne? Yace hikima a nan shine yayin da masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili suka riƙa yi masa izgili, sai wasu suke ganin cewa to in dai har ai annabin ne, to ai ya kamata yanzu nan a ga azaba ta sauko a kansu, a gansu suna ta faɗuwa, suna mutuwa, suna shiga wani hali. Shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan cewa ba haka Ubangiji yake ba, wannan garaje naku ne, khuliqal insanu min ajal, wannan garaje da gaggawa da rashin bin abu a hankali a sannu a sannu, wannan ɗabi'a ku ce. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ta'amulinsa ga zalimi yakan ɗaga masa kafa. Inna Allaha yumli lil-zalim, yakan ɗaga masa kafa lokacin da ya kama shi kuma zai iya kubucewa ba. Allah subhanahu wata'ala yakan jinkirta sannan kuma ya gaggauto da azabarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan saurara wa mutum amma ba zai ƙyale shi ba. To shi yasa ya ce sa'urikum ayati, ba da jimawa ba zan nuna muku ayoyina, wato zan nuna muku azabata, zan nuna muku hukunci na da iko na akan duk wani wanda ya saba mun, don haka ku daina gaggawa. A nan watakila wani ya kawo iskali ya ce yaya za a ce an halicci ɗan adam, khuliqal insanu min ajal, an halicci ɗan adam da san gaggawa, wato halittarsa ce haka, kuma sannan a ƙarshen aya ce a ce fala tasta'jilu, kada ku yi gaggawa, kada ku gaggauto da azaba. Wato kamar a ce an halicce ka da nishi ko numfashi amma kada ka yi numfashi, an halicce ka da san ka ci abinci amma kar ka ci abinci, an halicce ka da san ka, wato wani khilqa ce jibiliya amma kuma ƙarshe a ce kakka yi. Wato a nan ai zai iya zama at-taklif ne bi ma la yutaq, at-taklif ne bi muhal, kamar an ɗora maka abin da ba zai yiwu ba. Ubangiji ya yi ɗan adam ya sanya masa buƙatar ya yi numfashi a halittar da ya yi masa, sai kuma a ce kada ya yi numfashin, to ai kaga an kallafa masa abin da yake muhal. Kuma Allah subhanahu wataala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba wani rai da Allah yake kallafa masa wani abu sai abin da zai iya. To yaya za a yi da wannan farkon ayar da ƙarshen ayar? Kamar farkon ayar da ƙarshen ayar akwai wani abin da yake da tsaurin fahimta. Khuliqal insanu min ajal, can kuma an ce fala tastajilu. To a nan abin da malamai suke faɗa kamar da Shanqiti ya ka Adwa'ul Bayan yake cewa na'am, an halicci ɗan adam da san gaggawa, to amma kuma Allah subhanahu wataala ya bashi wani iko na yadda zai iya lazimta wa kansa bin abu sannu sannu. Wato Ubangiji kuma ya bashi damar da zai iya yi wa kansa linzami, ko da kuwa wannan abin halitta ce a tare da shi, kamar sha'awa. Sha'awace sha'awace halitta ce a tare da ɗan adam, amma kuma Allah subhanahu wataala ya kallafa masa ya riƙe sha'awarsa a wasu gurare. To ashe kaga ya bashi ikon da zai iya sa wa sha'awar linzami, ko da kuwa tana cikin halittarsa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kaga ashe al-hawa min khilqatin nafs, hawa san zuciya wani abu ne da yake tare da an-nafs. To amma duk haka Ubangiji subhanahu wataala sai ce wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa Sannan kuma ya hana ransa san zuciya, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ashe kaga abin zai yiwu, duk da cewa halitta ce tare da adam, amma Allah subhanahu wataala ya hore wa ɗan adam damar da zai iya wannan abu linzami. Saboda shi garaje da gaggawa da rashin bin abu a hankali wani abu ne da musulunci baya son sa. Nusus na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun ta kushe wannan abu, wato a dinga a ƙin abu, ƙibin abu a hankali, a ƙibin abu a sannu, ya zanto ana gaggawa. Wannan musulunci baya son wannan. Akwai hadisi wanda hadisi ne hasan, yana cikin Musnad Abi Ya'la, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi yake cewa: "At-ta'anni min Allah wal 'ajalatu min ash-shaytan, wa ma ahadun aktharu ma'azira min Allah, wa ma min shay'in ahabbu ila Allah min al-hamd." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'anni min Allah, bin abu sannu sannu yana daga Allah ne, wato wani abu ne da Allah yake so. Wal ajalatu min ash-shaytan, amma garaje garaje wannan daga shaytan ne. Wa ma ahadun aktharu ma'azira min Allah, ba wani wanda yafi karɓar uzuri kamar Allah. Ba wanda dan adam zai gaba, ba wanda za a gabatar wa da uzuri ya karɓa kamar Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya aiko annabawa, ya saukar da littattafai, ya nuna hanyar shari'a, ya nuna hanyar bata, ya ba wa ɗan adam dama, ya ba shi hankali, ba don kuma don ya iya bambancewa tsakanin wannan da wannan. Bai kama shi haka kawai daga abu da yakan daga masa kafa. To babu wanda ya kai wato Allah karɓar uzuri. Sannan babu wani abin da Allah ya fi so kamar alhamd, wato yabo da godiya da kirari gare shi. Kaga a wannan hadisi an nuna at-ta'anni min Allah, bin abu a sannu a sannu, wannan daga Allah ne, wani abu ne da Allah yake so. Amma garaje da gaggawa wannan daga shedan ne, wato wani abu ne da shedan shi yake so. Saboda galibi duk wanda zaka same shi da garaje, to zaka same shi yana yawan fadawa cikin kuskure, sannan kuma aikin da za a bashi ba zai tsaya kyautata shi ba, ba zai yi shi yayi kyau ba. Kowane ne inda yana da garaje baya tsaya bai hankali, to sai ka samu aikinsa babu itkan, ba zai yi mai kyau ba. Sai ka samu yana yi maka ojoro, yana yin abubuwan ba yadda ya kamata ba. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa al-Ashaj Abdul Qais, yake cewa: "Inna fika la khaslatayn yuhibbuhumullah wa rasuluhu, al-hilm wal anat." Yake cewa kana da wasu halaye guda biyu da Allah da manzansa suke son su. Kana da wasu ɗabi'u biyu Allah da manzansu suna son su: alhilmu, haƙuri da juriya, wal anat, da bin abu sannu sannu. Wato yana da waɗannan halaye guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yaba masa da su, kuma yake gaya masa cewa Allah da manzansa suna son waɗannan abubuwa. Kaga a ciki ya faɗa al'anat. Al'anat shine at-ta'anni, bin abu sannu sannu. Kaga ashe Allah ba zai so abin da yake akwai garaje a cikinsa ba. Haka na Abu Dawud da Al-Hakim da Al-Baihaqi sun ruwaito hadisi daga Mus'ab ibn Sa'ad, daga babansa Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Al-A'mash yake cewa a sani na wannan hadisi sun daga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'aiki yake cewa: "At-tu'datu fi kulli shay'in khair illa fi amali al-akhirah." Yin abu sannu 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 yana daga cikin alkhairi sai aikin lahira. Wato rashin gaggawa a cikin komai alkhairi ne, amma banda aikin lahira. Aikin lahira ana so ka riga kowa. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum fa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun firru ila Allah. Wato ana son shi aikin alheri ka fita a guje, ka riga kowa, kada ka tsaya kana laƙaƙe laƙaƙe a ita wuce ka. Wani aikin lahira kenan. Saboda in aka ce ga wani aikin alheri, to ka riga kowa gabatarsa. Duk inda aka ce aikin alheri ne, aka ka riga kowa zuwa. Wani aikin lahira shi kamar yadda Allah ce fafirru, a guje ake fita. Amma in ba wannan ba, to kowane abu ne ana son ka bi shi a hankali, a sannu a sannu.
Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi sun fitar da hadisin Fadalat ibn Ubayd radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji wani mutum yana addu'a a sallarsa, amma saboda garaje lam yumajjidillah, bai tsaya ya yabi Allah ba, wa lam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, bai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati ba, ya shiga addu'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ajilta ayyuhal musalli, ajilta, kayi garaje, kayi garaje ya kai wani mai sallah. Thumma allamahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sana Annabi ya koyar da shi cewa ka tsaya ka yi wa Allah salati, ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka yi wa Allah yabo da kirari, ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam salati. Sannan ya ji wani yana rajulan yusalli, yana sallah, famajjada Allah wa hamidahu, ya kwarzanta Allah, ya masa kirari, ya gode masa. Wa salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wa Annabi salati. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ud'u tujab wa sal tu'ta, to kai addu'a za a ansa maka, kuma ka tambaya za a baka. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan garajensa ya hana shi ya tsaya yayi ibada yadda ya kamata a yi ta. Sauri yake ya gama ya tace ya je wasu harkokinsa, kuma a ciki so yake addu'a yana jira an sa masa. Annabi ce ajilta ayyuhal musalli. Haka nan ya zo a cikin sahihaini hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, yaqulu da'awtu falam yustajab li. Yustajabu li ahadikum, ana ansa addu'ar ɗayan ku ma lam ya'jal, matuƙar bai yi garaje ba, bai yi gaggawa ba. Menene gaggawar? Ya riƙa cewa na roƙi, na yi addu'a amma har yanzu ba an samu ba, na yi addu'a har yanzu shiru kake ji, ban ga komai ba. To in yana jin haka ko yana faɗar haka a ransa ko yana gaya ma wasu, to ya toshe wa kansa ƙofar karɓar addu'a sa kenan. Wannan shi zai hana, shi zai sa ya ta ganin shiru ɗin. Al-Fairuz Abadi yake cewa al'ajalatu min muqtadayati shahawat, min muqtadayati shahwa, yana daga cikin abin da sha'awar da take tattare ɗan adam takan sa shi garaje. Falidhalika zummat fi jami'il Qur'an, shi yasa a ko ina alqur'ani zaka ga ana sukan garaje, cewa ba a san garaje. Hatta qila, har ta kai ana cewa al'ajalatu min ash-shaytan, wato garaje da gaggawa wannan aikin shaiɗan ne. Wani mawaƙi yana cewa la ta'jalan fala rubbama ajila al-fata fi ma yadurru, wala rubbama kariha al-fata amran awaqibuhu tasurru. La ta'jalan, kada ka riƙa garaje, fa rubbama ajila al-fata fi ma yadurru, ta yi mutum kai garaje da gaggawa akan abin da zai cutar da kai. Wala rubbama kariha al-fata amran awaqibuhu tasurru, tana yiwa kuma mutum ya zo ya ƙi wani al'amari wanda ƙarshen al'amarin faranta masa zai yi, amma ya bai tsaya ya yi tunani ba, bai tsaya ya dubi abin yadda ya kamata ba, ya nuna baya so kuma ya watsar da abin da zai zanto alheri gare shi. Ibn Hajar al-Haytami a cikin littafinsa Az-Zawajir min Iqtiraf al-Kaba'ir ya lissafa al'ajala, garaje da rashin bin abu a hankali, ya lissafa cikin kaba'ir, ya lissafa cikin kaba'ir. Amma al-Imam az-Zahabi a cikin littafinsa al-Kaba'ir bai kawo al'ajala daga cikin kaba'ir ba. Ibn Hibban al-Busti a littafinsa Rawdatul Uqala, to dausayin masu hankali, a ciki yake cewa mutum ba zai cancanci wato shugabanci ba, ba zai cancanci shugabanci ba sai ya zan yana da abubuwa uku ya kuma kuɓuta daga abubuwa shida. Sai ya zanto yana da al'aqlu wal ilmu wal mantiq, yana da hankali, yana da ilimi, sannan kuma ya san yadda zai yi magana. Wato zan mai hankali ne. Al'aqlu ana nufin duk wani abu da zai tsaya yayi tunani, zai zurfafa tunaninsa, sannan kuma ya zanto mutum ne wanda yake yana da ilimi, ba jahili ba. Sannan abu na uku, ya zama yana da almantik, ya san yadda zai magana da kowa, ya san yadda zai magana da wanda ya girme shi, ya san yadda zai magana da son zuciya, kar ya zanto makaryaci, kai ya zamanto baya shawara.
Waɗannan sifofi guda shida dole sai ya nisance su. In ya nisance su, ya sifantu da uku ɗin can na farko, to ya zan cikakken wanda ya cancanci shugabanci. Ya zanto mai zurfin tunani, shine al'aqlu. Abu na biyu, ya zanto yana da ilimi. Abu na uku, ya zanto ya iya magana da mutane. Ya iya magana da mutane. Don ya zanto bai iya magana da mutane ba, zai tara wa kansa abokan gaba, kuma kullum zai zo da wani abu mai kyau a kasa fahimtarsa. Sana abubuwa guda shida kuma kai ya zanto yana da su. Kai ya zanto mai zafin rai ne. Yadda zai shugabanci dole ya zanto yana da haƙuri. Bahaushe yana cewa shugaba juji ne, saboda kowane abu shi za a zo a yabawa, da daɗi da rashin daɗi duk shi za a gani. To dole sai ya zanto baya da zafin rai. Sannan dole ya zama al'ajala, abin da ya zanto baya da garaje, wanda shine mahallin shahid. Bai zanto ba mutum ne mai garaje ba, don abin da ya tashi zai yi kawai gagagagaga kawai sai ce zai yi. A'a, ya tsaya ya bi abu a hankali, tunaninsa da iliminsa su za su taimaka masa, sannan da shawarwarin waɗanda ya kamata ya ji shawararsu, su za su taimaka masa wajen ya yi wa kansa linzami daga garaje. In ya zanto mai garaje ne, to ba zai aiki da zurfin tunani ba, ba zai aiki da ilimi ba, ba zai aiki da shawara ba, saboda kafin ma masu shawara su san me zai yi ya fara. To kaga wannan baya dacewa da shugabanci. Ta ya zanto mutum ne mai hassada. Shugaba bai kamata ya yana da hassada ba, wanda har Allah subhanahu wataala ya ɗora shi akan mutane, to ya kamata ya dubi kowa a matsayin ƙarƙashinsa, wato talakansa ne wanda yake buƙatar hidimarsa. Kada wani abu na hassada ya shiga zuciyarsa. Kada ya zanto yana da san zuciya, kada ya zanto yana da hawa, wato zuciyarsa ta karkata zuwa ga wani abu, kuma in ta karkata zuwa ga wannan abin ya ji kawai shi yake so ya faru. Abinda dama ake kawai alhawa almailu ila shay, zuciyarka ta karkata akan wani abu, ko da kyau ko ba kyau, kawai shi zaka yi, shine alhawa. To kai zan shugaba yana da wannan. Shugaba tunaninsa me ya dace, me bai dace ba. In abin da ya dace ya yi, ko da zuciyarsa ba shi take so ba, abin da bai dace bai bari, ko da zuciyarsa tana so. To ya zanto bai da alhawa kenan. Kai ya zanto yana da alkadhib, ya zama yana da ƙarya. Duk mutumin da yake da ƙarya zai wahala amince masa. Komai zai faɗa kawai za a ga ƙarya ce. Me ya ke haɗa shugabanninmu da talakawa? Saboda ƙaryayi da ake yawan yi. Yau a yi muku ƙarya, ku gaskata, gobe ku gane ƙarya ce, jibi a sake muku, gobe. To sai ya zanto ran da za a zo a faɗi gaskiyar ma, in ba ku sai gaji ana sai mun gani a ƙas. Ma'ana bai yarda da shi ba, sai ya gani a ƙas. Ganinsa a ƙas shine gaskiyar, amma ba magana da za ta fito daga bakinsa ba. Saboda haka shugaba ba a san zanto ya sifantu da ƙarya. Haka nan tarkul mashura, kai zanto baya sauraron shawarar kowa, baya neman shawara in zai yi abu. To a shahid anan shine al'ajala, gujewa garaje. Wannan ba ɗabi'a ce ta shugabanci ba. Isa ibn Ishaq at-Tabba yana daga cikin almajirai Imam Malik, yake cewa aba Malikun al'ajalata fil umur. Imam Malik ya soki garaje a cikin dukkan al'amura. Har ma yake cewa ga Abdullahi dan Umar sai da ya shekara 8 yana karanta suratul Baqara. Saboda me? Saboda yana so ya hada al-ilmu wal amalu ma'an. Yuridu an yajma al-ilma wal amala ma'an, ya hada ilimi tare da aiki, kamar yadda yake manhajin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan Imam Malik yana cewa al-ajalatu naw'un min al-jahli wal khurq. Wato al-ajala, garaje, rashin bin abu a hankali, wani nau'i ne na wauta da rashin hankali. Sannan Allah subhanahu wata'ala ce wa yaquluna mata hadha alwa'du. To wannan wani hoto ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai bayar na garajen su waɗannan mutane da Allah ke gargaɗin su akan su guje wa gaggauto da abin da yake ba alkhairi ba. Ci fala tasta'jilu. To daga cikin irin abin da suke gaggautowa wanda baya da kyau shine tambayar cewa yaushe azabar da aka gaya musu, annabi yake gaya musu shi da muminai, idan ba su yi imani ba za ta same su, yaushe ne lokacin zuwanta. Wanda duk ya yi maka gargaɗi da cewa in baka bi umarninsa ba wani abu zai faru gare ka na uquba, ba ka tambaye shi yaushe ne, idan ba zai gaya maka lokacin ba, sai dai ya kama ka ta farar ɗaya ba tare da ka sani ba. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin.
Suna cewa yaushe ne wannan alkawarin wato da aka yi mana, ko da zuwan azaba ko na tashin alkiyama, in kun kasance masu gaskiya, wato annabi da sahabbai da suke faɗa musu wannan. To Ubangiji yana gaya musu, yana faɗar cewa wannan magana da suke yi, yana nuna cewa wannan magana da suke yi suna yin ta ne da niyyar ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda suna ce in kuntum sadiqin, tunda har yanzu ba mu ga abin da kuke faɗa ba, har yanzu ba mu ga abin da kuke faɗa ya faru ba, azabar da kuke cewa za ta faru ba mu ganta ba, alƙiyamar da kuke cewa za ta tsaya ba ta tsaya ba, to wannan ya nuna ƙarya kuke. Inda da gaske ne da mun gani. Wato suna fakewa da rashin ganin wannan azabar da wannan uƙubar a nan duniya ko kuma ta lahira ba ta zo ba, suna fakewa da wannan wajen ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Har ma suna neman, suna tsokana cewa mu idan ma azabar gaskiya ce a kawo mana ita mana, mu mu ganta mana yanzu. Suna izgili maimakon su nemi shiriya daga Allah subhanahu wataala, maimakon su yi gaggawa su tuba su karɓi musulunci, sai zanto cewa suke mu a kawo mana. Wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'azabin alim. Allah ce lokacin da suke cewa in kana hadha huwa al-haqq min indika, inda min indika, ya Allah, in dai wannan alqur'ani da ake karanta mana gaskiya ne daga wajenka yake, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, to kai mana ruwan duwatsu daga sama, aw i'tina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. To Allah yumhil wala yuhmil. Allah yana saurarawa amma baya watsi da mutum. Yana san ya sanya masa wani lokaci ne kayyadajje, idan ya zo zai gani. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan lokacin yayi to ba za a jinkirta musu sa'a ɗaya ba, ba za a kuma abin nan, ba za a kuma gabato musu da sa'a guda ba. Yana daga cikin narkon da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa kafirai, wato wa'adinsa, narkonsa, yake masa alkawarinsa, abin da ya same su a ranar Badar. Abin da ya same su a ranar Badar da wani ɓangare ne na abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake musu alkawarinsa na narko. Yayin da manya-manyan kafiran Qurayshawa a ranar Badar suka hallaka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya akan rijiyar da aka jefa su a ciki, aka jefa gawawwakin su a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su da sunayensu ɗaya bayan ɗaya, yana cewa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan faqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Shin kun samu abin da Ubangijinku ya muku alkawarinsa yanzu gaske ne? Yanzu kun gani gaske ne? Mu dai mun gani. Annabi ce mu dai mun samu abin da ya mana alkawari na nasara, mun gan shi gashi ya tabbata. Na daga cikin garajensu gaggauto da azaba. To Allah ya kama wa yastajilunaka bil hasan bis sayyi'ati qabla al hasana. Suna gaggauto maka da mummuna, shine azaba, qabla al hasana. Maimakon su gaggauto su ce a kawo musu abin da Allah subhanahu wataala ya kawo musu shiriya, ya buɗe zuciyarsu su fahimci gaskiya, cewa a ya kawo musu azaba. Wa qad khalat min qablihim al-mathulat. Alhalin al'ummu da yawa sun gabace su waɗanda sun yi irin abin da suke yi, Allah ya halaka su. To menene na gaggauto da azaba? Allah subhanahu wata'ala kuma ya gaya mana cewa yana daga cikin abin da suke gaggautowa da shi, suna gaggauto da ranar alkiyama. To inda gaske ne mu ta zo, wanda wannan ba ɗabi'a ce ta wanda ya yi imani ranar alkiyama ba. Wanda ya yi imani ranar alkiyama tsoron zuwan ta yake, amma su saboda ba su yadda ba, maganar ta zo ta zo ta zo ita ce a bakinsu, saboda suna ganin ƙarya ne. Allah ce yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha wallazina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq ala inna allazina yumaruna fi as-sa'ati lafi dhalalin ba'id. Allah ce yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha, waɗanda ba sa imani da lahira su suke gaggauto ta, saboda su yadda da ita ba. Kai mumini ka san akwai lahirar nan, lahirar nan cike take da ababen tsoro. In ta tsaya za a ji tsoro, za a haɗu da tsoro iri-iri.
Tsayuwar mahshar, tsayuwa ta hisabi gaban Allah, ƙetare siraɗi, tsayawa a yi bincike kafin a shiga aljanna, a mayar da mazalim, duk waɗannan wasu mawaƙif ne a ranar gobe kiyama, kuma kowanne ciki ke da abin tsoro. Saboda haka Allah ya ce wallazina amanu mushfiquna minha, wanda suka yi imani a tsorace suke game da lahira. Wa ya'lamuna annaha alhaq, dan saboda suna sane da cewa tabbas ita gaskiya ce. To amma waɗannan saboda suna cikin bata mai nisa, ba su yadda da abin da ake faɗa musu ba, sai suke jayayya akan alkiyama, har ma suna cewa ta zo, ta zo, ta zo, ta zo. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya suranta musu wani mashhad, wani faifai na wani abin da zai kasance a ranar alkiyamar da suke cewa ta zo, ta zo, ta zo, ta zo. Shi ne ce law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nar wala an zuhurihim wala hum yunsarun. Da a ce waɗanda suka kafirta sun san lokacin da za su kasa kare fuskokinsu daga wuta da bayansu, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimaka musu ba. Da sun san wannan, da ba su riƙa faɗar wannan magana ba. Da sun san wannan lokacin da zai zo, wuta za ta baibaye su, ba za su iya kare fuskokinsu daga wato ƙunar wuta ba, ba za su iya kare gadon bayansu daga ƙunar wuta ba, ba kuma wanda zai taimake su. Da sun san wannan, to tabbas da sun tuba sun koma ga Allah, kuma wannan magana da ba su yi ta ba. Maganar su gaggauto da azaba, da duk ba su yi wannan ba. To wannan yana nuna cewa Ubangiji yana gaya musu cewa a ranar lahira azabar ce za ta baibaye su ta ko'ina. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi zalimin. Suna da shimfiɗa daga wutar jahannama, sannan wa min fawqihim ghawash, sama ma saman su ma wuta ce za ta lulluɓe su. Saboda ta kowane janibi, sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum nar, ka tufafin su na tafasasshen man qatiran ne, sannan kuma wuta ce za ta baibaye ta lulluɓe fuskokinsu. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Allah ce mun tanadarwa da azzalimai wuta, wata wuta wadda katangarta za ta zagaye su ta ko'ina. Law min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal. Allah ce inuwoyin wuta saman su da kuma wasu inuwoyin ƙasan su. Zalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Da wannan Allah yake tsoratar da bayinsa, yake cewa ya ku bayina ku ji tsorona. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin Adi ibn Hatim radiyallahu anhu, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama min amalihi وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم من عمله وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه. النبي فاتقوا النار ولو بشق تمر، أو ترواير فاتقوا النار ولو بشق تمر ولو بكلمة طيبة. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babu ɗaya daga cikinku, babu ɗaya daga cikinku face yayi magana da ubangijinsa gaba da gaba ba tare da ɗan tafinta ba, ba tafinta. A lokacin da bawa zai dubi gabansa, zai dubi damansa, babu abin da zai gani sai aikinsa. Ya dubi hagunsa, babu abin da zai gani sai tilin aikinsa. Ya dubi gabansa, babu abin da zai gani sai wuta a gabansa. Da ya ce ku ji tsoron Allah ko da da tsagin dabino ne, ruwa ko da da kalma mai daɗi, ko da da kalma mai daɗi. Saboda haka da a ce sun sani, to wannan abin da ba za su yi ba. Za ka ga an shafe jawabin lau. Lau tana buƙatar jawabi. Da a ce ya alamun lazina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nar. Da a ce waɗanda suka kafirta za su san lokacin da za su kasa kare wuta daga fuskokinsu, wala an zuhurihim, da kuma bayansu, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimaka musu ba. Da sun san wannan, to da ba su faɗi magana da suka faɗa ba. An shafe jawabin lau saboda za ka iya ƙaddara komai, kamar yadda za mu ga malamai sun ƙaddara abubuwa da yawa. Da sun san wannan, lamastajalul wa'id, da wannan gaggawar da suke ba su yi ta ba, da wannan magana da suke faɗa ba su faɗa ba.
Ko kuma da sun san wannan, da sun gaskata abin da ake gaya musu na cewa akwai wannan wa'id. Ko kuma da sun san wannan, da abin da suke kai na kafirci sun sauka daga kansa, da sun daina yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili, sun daina ƙaryata addininsa. Ko kuma da sun san wannan, da sun tabbata cewa alkiyama za ta zo. Aya duk za ta ɗauki waɗannan abubuwa. An shafe maka jawabin lau don ka kaddara abubuwa a ƙarƙashinsa da yawa. Suna faɗa waccan magana, da sun sani ba za su faɗe ta ba, da sun sani da sun yi imani, da sun tuba, da sun daina abin da suke na kafirci, da sun daina yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili, da sun daina ƙaryata Alƙur'ani, da sun daina ƙaryata ranar alkiyama, da sun yadda akwai ranar alkiyama. Wasu daga cikin malamai sun mayar da damirin ya kuffuna, ya kuffuna, fassara da muka yi yana koma ga su kafirai, wato hina la yakuffuna an wujuhihim nar, lokacin da ba za su iya kare ko za su kasa wato kare wuta daga fuskokinsu, saboda ta maibaye su ta ko'ina, ta baya ta gaba. Wasu daga cikin malaman tafsiri kuma sun mayar da damirin zuwa ga mala'ikun azaba, sai ya zama alkaffu al'imsak, wato lokacin da a ce kafirai sun san lokacin da mala'iku ba za su ƙyale su, ba su ƙyale musu fuskokinsu ba ga barin azabar wuta, ba za su raba wato gadon bayansu ba da azabar wuta, wato zanto lokacin mala'iku suna dukansu da bulala ta wuta a fuska da baya, kuma ba su daina ba. Sai zanto ma'anarta ma'anar aya cikin Suratul Anfal: walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azab alhariq. Da zaka ga lokacin da kafirai, wato mala'iku suke ɗaukar ran kafirai, yadribuna wujuhahum, suna ta dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da bayansu, wa zuqu azab alhariq, suna cewa ku ɗanɗana azabar wato ƙuna. To kaga yanzu la yakufuna, ba za su daina ba, za su tai musu wannan azaba. Sai ya zanto kamar Ubangiji subhanahu wata'ala yana musu gargaɗi da abin da zai iya samun su a ranar Badar, lokacin da mala'iku su zo ɗaukar ransu, lokacin da aka kashe su a wajen yaƙi, mala'iku su zo cire ransu. To a lokacin kuma za a riƙa dukan fuskokinsu da gadon bayansu da bulalar wuta. Sannan kuma zai iya yiwa a lahira har ila yau, a can ma wutar za ta baibaye su ta ko'ina, kamar yadda nasoshi suka nuna wuta tana baibaye kafiri ta ko'ina, ta kowane ɓangare, ba yadda zai yi. A nan an faɗi alwujuh saboda waj fuska ita ce mafi tsadar gurin da bawa da mutum yake karewa yayin da aka kawo masa duka. Kafin ya kare ko ina, fuska zai kare, zai daga hannunsa ya kare fuskarsa da shi, ba zai tafi yana kare abin nan ba. Sannan duka ta baya kuma alama ce ta wulaƙanci, wato duk wanda aka dake shi ta baya alama ce ta renin wayo, ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci. Don haka aka ambaci wannan. Allah ce walahum yunsarun, ba za a taimake su ba, wato ba wani wanda za suke zaton zai taimake su zai taimake su. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun. Ranar da wani masoyi ba zai taimaki wani masoyi ba, kuma babu wanda zai taimaka musu. Ranar da duk wani makirce-makircensu da wani kulle-kullensu ba zai amfani ba. A nan watakila idan mutum ya ji za a yi masa wani abu, yana da waɗanda za su haɗu a yi kulle-kulle da za a kuɓuce a gudu. A can la yughni anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun. Kaidunsu da makircinsu ba abin da zai amfane su da komai, ba za a taimaka musu ba. Sannan Allah ya ce bal ta'tihim bagta. Ka karanta?
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها، فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Allah ce bal ta'tihim bagta, a'a, za ta zo musu ne ta farar ɗaya, za ta zo musu farar ɗaya. Fala yastati'una raddaha fatabhatuhum, ta rikirkita su. Fala yastati'una raddaha, ba za su iya mayar da ita ba. Wala hum yunzarun, kuma ba za a saurara musu ba. Wato Ubangiji subhanahu wataala Da suke tambayar yaushe ne yaushe ne, to ai babu wani wanda zai yi maka alkawarin zaka gani kuma ya gaya maka ranar da zaka gani. Duk wanda ya ce maka in baka daina mun kaza ba zaka gani, ba zai ce maka rana kaza ba. To ya suke tambayar Allah yaushe ne? Ai sai dai kawai su ji ta kwatsam lokacin da azabar za ta zo ba su sani ba. Ta'tihim bagta, za ta zo musu ta farar ɗaya, fatabhatuhum, kuma ta rikirkita su, ta jefa su cikin tsoro da ɗimuwa da firgici, su rasa alƙibla, su kasa magana. Yana da cikin albahat fa buhita alladhi kafar, saboda rikicewa da ɗimuwa mutum ya kasa ma cewa komai, su yi shiru ba su san me ma za su yi ba. Kamar yadda Allah ce la yu'minuna bi hatta yarawu al'azab al'alim fayatihim baghtatan wa hum la yash'urun fayaqulu hal nahnu munzarun. La yu'minuna bihi, Allah ce ba su imani da shi ba, ba su imani da alqur'ani ba, hatta yarawu al'azab al'alim, har sai ran da suka ga azaba mai radadi, fayatihim baghta, yazo musu kwatsam, wa hum la yash'urun, ba tare da sun sani ba. Fa yaqulu, a lokacin za su riƙa cewa hal nahnu munzarun, shin za a saurara mana, za a saurara mana ko za ko a ba mu dama mu tuba, lokaci ya kure. Allah ce fala yastati'una raddaha, ba su da yadda za su yi su iya mayar da wannan azaba, su kare kansu daga wannan azaba lokacin da za ta zo musu kwatsam, ba shiri, ba zato, ba tsammani. Wala hum yunzarun, kuma ba za a saurara musu ba, ba magana a saurara musu ballantana su tuba. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce bal ta'tihim bagta ana nufin ita wutar, bal ta'tihim ay annaru, wutar azabar za ta zo musu bagta, wato ba tsato ba tsammani. Cikin malaman da suka fassara ko suka mayar da damirin ta'tihim cewa wuta ake nufi, akwai Ibnu Atiyya, akwai al-Sam'ani da al-Baghawi. Wasu kuma suna ga al-murad ana nufin as-sa'a, wato waɗannan afwan, waɗannan suna ganin al-murad ana nufin as-sa'a. To al-Baghawi da Ibnu Atiyya da as-Sam'ani suna ga ana nufin as-sa'a, ita rana alkiyama ake nufi. Cewa yaquluna mata hadha al-wa'd, suna nufin rana alkiyama. To wannan rana alkiyama ita za ta zo musu bagta, za ta zo musu mufaja'a min ghairi shu'ur, ba tare da sun shirya ba. Kuma in ta zo ta sa su cikin ɗimuwa, ta sa musu tsoro, zanto ba su da wata hanyar da za su kare kansu ko su kare kansu daga azaba, ba su mallaki abin da za su yi na kare kansu da azaba, ba su da wata hanya ta komawa duniya domin su gyara abin da suka bata, domin su tuba su nemi uzuri. Da a ce sun san wannan, lamastajalul azab, to ba su ce Allah ka kawo mana, ka gaggauto mana da azaba ba. Su ji tsoron Allah tsananin tsoro. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɓoye irin yadda azabarsa take saboda a samu cikakkiyar jarrabawa. Domin in ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala zai riƙa nuna wa mutane azabar gatan ƙarara a gabansu, to ba za a gane wanda ya yi imani, imani wanda yake na so ba, na soyayya, saboda yana son Allah, saboda yana son manzan Allah, saboda yana ƙaunar su, yana ganin girman su ya sa imani. Ba za a gane ba. Sai zanto da wanda shi kawai ya yi imani ne saboda ba yadda zai yi, ya ga azabar ga ta gadan-gadan saboda ka yi imani, da kuma wanda shi shauƙi da soyayya da yarda da ƙauna ta sa yi imani. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya bar abin, sai dai kawai a gan shi kwatsam, a gan shi kwatsam. Haka nan hikimar ɓoye mutuwa da ta ce a sa'atul alƙiyamatu sughra, ɓoye ta. Aka ɓoye mutuwa nan ma a nan ne ya tahaqqaqu libtila, jarrabawar da Allah ce zai yi wa ɗan adam haka za ta tabbata. Na ce ana gaya wa mutane sanda za su mutu, shikenan mutum sai ya ta tsiyarsa, ita tsiyarsa, ita tsiyarsa, sai ya bari saura 'yan watanni ya mutu, sai ya da zan mutumin kirki. In wasu ma ya cuta ya mayar musu duk da abin da ya cuta, ya zauna ya ta ibada, sai a ce ya mutu da imani. To kaga babu jarraba, tunda kowa a haka zai ci jarrabawar, ba wanda zai faɗi sai wanda yake mara hankali. Amma kana da hankalinka ka san cewa yanzu da abin nan.
Yanzu kaga jarrabawa ta duniya ta makaranta, ai kaga gaya musu ake, timetable ake. Saboda haka zai ta shirmansa, amma da lokacin jarrabawa ya zo sai ya tara hankalinsa guri guda, ita karatu, ita karatu, wani ma sai ya na ɗaya. To amma da a ce kawai malami zai shigo kawai ce yanzu a fara jarabawa, to a nan ne za a gane wanda shi cikin karatun yake koyaushe. To a nan ne za a gane eh, wannan da gaske yake, wannan kuma daman a sha ruwan tsuntsaye yake wa abu. To shi yasa Ubangiji ya ɓoye waɗannan abubuwan, amma da zai nuna wa kowa, to da babu wanda kuma zai karyata. Shi yasa law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nar wala an zuhurihim wala hum yunsarun. Da sun sani da duk kowa ya tuba. To sai Ubangiji ya ɓoye wannan. Allah subhanahu wataala ya sa mu ci jarabawa. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. Muna kuma addu'a Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan annoba da ta'addabe mu, ta'addabi ko ina a duniya. Allah ya kawo mana saukin ta, ya kawo mana ƙarshen ta, yayi mana ita ba dan halin mu ba, luɗufinsa da rahamarsa. Waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar Allah ya kare su, ya tsare su, ya ƙara musu lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.